Baba Suda, Sarkin Labari.
Wasu daga cikin mutane na bari ana kiransu da sunan banza kuma ba tare da sanin illarsa ba. To ko shin da wani irin sunaye ake kiransu?
Musbahu.
Me ake kiran ka da shi kuma?
Sheɗan.
Ka san ma'anar sheɗan kuwa?
Iblis mana.
A yayin da ake gudanar da bikin ranar ma'aikata a faɗin duniya, ma'aikata da dama ne a ƙasar nan suka yi rugudan laɓɓa kan yadda suke fuskantar ƙalubale da wahalhalun rayuwa.
Mu rana ce ta baƙin ciki, ba rana ce ta murna ba ko ta walwala.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na ku dai kawai ku biyo mu a cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kuma sannunmu da sake jibintar al'amuran juna ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda ni Aisha Tukur Fagam nake fatan za ku bani aron kunnuwanku domin mu warware zare da abawar zantukan gaba ɗaya a cikin shirin na wannan rana. Amma kafin nan ku zo mu faro da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ACF ta yi kira ga gwamnonin jihohin Arewa 19 da su gudanar da wani gagarumin garambawul na mallakar filaye da kuma kula da filaye domin hana baƙi ƙwacen filayensu. Ƙungiyar ta yi Allah wadai da halin da 'yan Arewa ke ciki na hana su sayen filaye a kudancin ƙasar nan, duk kuwa da abin da ta kira cewa Arewa na karɓar baƙi marasa iyaka ga mutanen kudu da ke zaune da masu gidaje a Arewa. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Kano ta bayyana goyon bayanta ga Gwamna Abba Kabir Yusuf don ɗorawa a karo na biyu a kan karagar mulki saboda irin jajircewar da ya yi wajen kyautata rayuwar ma'aikata da waɗanda suka yi ritaya a jihar. Shugaban ƙungiyar NLC na jihar, Comrade Kabiru Inuwa, ne ya sanar da hakan a yayin bikin ranar ma'aikata ta duniya na shekarar 2025 da aka gudanar a filin wasa na Sani Abacha. Husna Suleiman Ɗanladi daga sashen labarai.
An gaida mai karatun labarai. Yanzu kuma sai saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya yi duba akan yadda aka yi zargin wata kwaleji mai zaman kanta a nan Kano tana yi wa ɗalibai shigo-shigo ba zurfi, inda take ba su kwali mai kama da takardar tsire, babu ci gaban karatun ba aiki, tare da jakadiya Aisha Ibrahim Aliyu.
Za mu fara da saƙon Surayya Ibrahim inda take cewa Subhanallah, ya kamata a ce hukuma ta shiga cikin wannan lamari saboda gaskiya ana cutar da su. Idan muka je ga saƙon Fatima Sharif Ismail cewa ta yi, to fa Allah ya kyauta, amma dai a bi musu haƙƙinsu. Ita kuwa Amina M Sheka cewa ta yi, Subhanallah, wannan ai cuta ne, Allah ya fitar da su. Allah ya kyauta, ya bi musu haƙƙinsu. Saƙo daga Zubaida Ibrahim Bello Ja'in. Idan muka je ga saƙon Sha'aibu Tatau Kura inda ya kaɗa baki ya ce, Subhanallahi, gaskiya hukumar wannan makaranta ba su kyauta ba, ya kamata mahukunta su ɗauki mataki akan wannan kwalejin. Shi kuwa Hassan Sharif Abdul cewa ya yi, to fa wannan ƙasa ta mu Allah ya kawo mana ɗauki, cuta babu babba babu yaro, babu jahili babu mai ilimi. Idan muka je ga saƙon Nura Abdullahi Sarɗo cewa ya kamata a rufe wannan makarantar sannan a yi binciken yadda aka yi suka ba da kwas wanda hukumar ilimi bata sahale a koyar da shi ba, balle a ba da satifiket, sannan kuma a bi wa ɗalibai haƙƙinsu na ɓata musu lokaci da yaudara da kuma cutar da su.
Sannu da ƙoƙari Indo. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda ake kiran wasu daga cikin mutane, musamman ma samari da 'yan mata, sunan tsokana, wato sunan banza, wanda kamar dai yadda kowa ya sani hakkin iyaye ne sanya wa 'ya'yansu sunan da ya dace. Sai dai kash, wasu daga cikinsu na canzawa kansu suna, wasu kuma abokai ne ke canza musu da sunan tsokana ba kuma tare da sanin illar da ke cikin hakan ba, duk da wasu daga cikinsu ba da son ransu ake faɗa musu sunan ba, domin kuwa wasu lokutan akan ji cewa sunayen tsokana kwata-kwata sun saba da hankali har da shari'ar musulunci gaba ɗaya. Gashi kuma sanannen abu ne cewa sunayen yakan bi mutum, kamar yadda na ji malamai na faɗa. To mai sauraro, kada dai ka ce na yi riga malam masallaci, don haka kafin mu dangana ga malam, bari mu fara jin ta bakin wasu daga cikin waɗanda ake gaya wa sunan tsokanar, wato sunan banzan, tunda dai sun yi wa jakada Usaini Sani bayani dalla-dalla kan dalilin da ya sa suka bari ake faɗa musu sunan.
Yauwa, Malam Sunusi nake.
Kuma ake kiran ka da shi?
Amaja.
Ka san ma'anar amaja?
Gaskiya ma'anar amaja shine ha'inci. Gaskiya dai ina jin ba daɗi haka, tunda ba wanda zai so a ce mai maha'inci. Dai a gun aiki ne haka muna aiki. Muna aiki haka wanda ya sa aikin ya zo ya ce wannan aikin an yi amaja, sai aka ce ai su Sunusi ne suka yi. Shikenan kuma sunan ya bi ni.
Hamza sunana, Lahira ake ce mun.
Ka san ma'anar lahira kuwa?
Ni kuwa na san ma'anar lahira, tunda in dai sun faɗa min bana jin daɗi kuma bana so, ina jin haushi kuma ina cewa su daina gaya min amma ba su daina ba. To dai wani babana ne nan dai a Tukuntawa, muna da haɗi da shi, uba yake a guna. To akwai abokin shi ana ce mai Hamza Lahira. To shine sanadiyar kawai yake sa ya faɗa min suna.
Kuma ka gamsu a ringa kiranka da suna lahira?
A'a, gaskiya ban gamsu ba saboda bana so.
Na ainihi Hajara nake, shi kuma kakana ya samu wani takwaki. Yanzu ko mutuwa ne a ce da ni Allah ya ji kan takwakin nan ba na so. Na fi so a ce Allah ya ji kan Hajara. Ai da yana nan sai na sake mashi ma nasa suna.
Aliyu Shafi'u.
Kuma ake kiranka da shi?
Kare.
Ya aka yi aka samu a wannan suna na kare?
Wannan sunan ina jin tun muna makaranta ce irin ta yarinta haka. Shine sai aka tambaye ni a sunan kare, a sunan doki da turanci, shine na ce dog. Shikenan kawai suka samun sunan nan ya bi ni haka.
Aliyu.
Me ake kiranka da shi?
Zafi. Ainihi ba zafi ne sunan ba, zafin nama ne ainihi. Kuma sai mutane da yacce ake kiransa, kowa da yacce yake kiransa, sai ya koma zafi. Gaskiya ba a san raina ake faɗa min ba, kawai dai dan babu yacce zan yi ne.
Da yake iyaye ne ke kan gaba wajen kula da tarbiyya tare da kai kawon 'ya'yan nasu tun suna ƙanana. Hakan ta sa su da bai bar su a baya ba sai da ya waiwaye su don jin koma sun san ana kiran 'ya'yan nasu da sunan banzan. Ga dai tattaunawarsu da jakadiyar su da Faiza Abdulkadir Ismail.
Ni ce mahaifiyar Abubakar, ana kiransa da suna Sheɗan. To ni dai idan an faɗa bana jin daɗi. Zan kira mutum ce masa dan Allah ya yi haƙuri ya daina ce da shi Sheɗan. In zai ce Abubakar ya ce Abubakar, in ba zai ce Abubakar ba kawai ya bar shi. Shekara haka ina ga bata fi 8 ba haka yake cewa a ce da shi Sheɗan. To har yanzu, amma yanzu gaskiya yana ɗan jin wani yana jin haushi.
Saboda irin wannan ba za ka taɓa jin daɗi ba. Da kullum addu'ar da muke yi, Ubangiji Allah ka shirya su, ka shirya al'umma annabi. Duk kuma irin abokan da suke da su wanda suke a waje, Ubangiji Allah ka shirya su gaba ɗaya. Duk wanda ya gaya masa sunan gaskiya ina ɗaukan mataki domin ina bin sa har gaban iyayensu, ina cewa to do Allah do annabi daga yau dan Allah da annabi wane ki daina gaya wa sunan ɗana. Wani abu da yake faruwa zan iya zuwa in kai ƙararsa.
Dr. Idris Salisu Rogo masanin halayyar ɗan Adam ne kuma malami a tsangayar ilimi ta sanin halayyar ɗan Adam a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Jakadan Suda Abubakar Sabo ya tuntuɓe shi dangane da masu ɗabi'ar amsa sunan tsokanar har ma da masu faɗar.
Masana na zamantakewa da halayya ta ɗan adam gaba ɗayansu wajen su 15 wanda suka yi haɗaka gaba ɗaya suka yadda cewa suna linzami ne. Dukkan sunan da kake gaya wa mutum da sunan da ya yarda da shi da sunan da ake gaya mai yana tasiri wajen gudanar da ɗabi'unsa da rayuwar shi a nan gaba. Duk abin da kake takama da shi ka yadda da shi ka karɓe shi ana kiran ka, to shi wannan abin zai narke, zai bi jinin jikinka, zai kuma zo ya zama shi ne yake juya tunaninka ya kuma za dawo ɗabi'arka. Saboda haka idan har za ka lizimci cewa yaro ɓarawo ɓarawo ɓarawo, to nan kafin ya kai ƙarshen rayuwarsa sai ka ga yayi sata, saboda suna yana da tasiri akan gudanar da rayuwar shi.
Dr. Muhammad Sani Aliyu Ayagi malamin addinin Musulunci ne da ke nan Kano ya bayyana wa jakada Adam Salisu Ahmad irin illar da ke tattare da kiran mutum da sunan banzan.
Wato ainihin shi suna linzami ne, kuma suna a musulunci yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa akan keɓe lokaci domin sanya shi, kuma akan keɓe guri domin ambatonsa, sannan akan kirdadi a samu sunaye waɗanda suke nagartattu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana magana akan mafiya alkhairan sunaye. Sannan irin suna na banza haka da zaka ga ana kiran wasu da shi, wannan musulunci bai yarda da shi ba. Musulunci ma ya yi tsawa a kansa. Domin duk mutumin da ake faɗa masa sunan banza, musamman a ce sunayen arna ko sunayen da ba su dace ba, tabbas a kabarinsa ma da shi za a kirawo shi. Sannan su waɗanda ya sanya sunan nasu a jikinsa, ka sanya sunanka sunan arne, to Allah Maɗaukakin Sarki cikin Suratu Hujurat aya ta 11, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa wannan ayar ke cewa ku wanda kuka imani, kada ku yi wa junanku izgili, kada wasu mutane su raina wasu mutane su gaya musu magana mara daɗi, wataƙila su ne mafi alkhairi a tare da su, ko kuma mata da za su ga wasu matan su raina su, su yi musu magana mara kyau mara daɗi. Wannan zai iya yiwuwa su waɗanda suka yi wannan sun fi su alkhairi. To kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin abun aibu ba ne a ce muna da sunanmu na musulunci, muna salloli guda biyar, muna karanta Alƙur'ani wanda su ne za mu yi alfahari da su, ga manyan bayan Allah, annabawa da manzanni da sahabbai. To me namu na wani ɗauko wani suna mu sa wa kanmu?
To Allah ya kyauta. To labarin da yi shine a matsayin jigon rahotannin shirin na Baba Suda na wannan rana, wanda za ku iya aiko mana da sakonnin ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook a Dala FM Kano. Kuma tuni muka wallafa labarin dai a shafin namu na Ɗin Adala FM Kano. Ga kuma abin da wasu suke cewa tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Alkasim Yahaya Unguwa Uku, da ra'ayinka za mu fara. Gace wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, domin sunan yana iya tasiri da halayya da ɗabi'un mutum. Imran Musa Jahun kake cewa faɗin sunan kawai, duk da haka mutane suna son sa, saboda wasu ma sunan kawai ɗin ya ɓoye asalin sunansu na 'yan. Safiyanu Mustapha Gaya kace sunan kawai babu daɗi, musamman idan marar ma'ana ne, daga nan sai kai dariya. Allah ya sa kuma ba da ni kake ba. Abdullahi Walizawa ciki kace ƙwarai kuwa, bayan ka ɗora hannu a ka kace wannan ba ƙaramar matsala ba ce, ya kamata dai a dinga gaya mutane suna na arziki, don malamai sun gaya mana a ranar alkiyauma sunan da ake kiranka da shi a duniya shine wala kiri zai ta karkare rangada maka kira da shi a lahira. Daga nan sai ka buga ajiye zuciya, ka tuna naka sunan a layin ku kenan. Yayin da Awal Mai Shayi Ikara ya buga ajiye zuciya ya dafe haɓa, ya ci gaba da cewa abin takaici ma wasu har yanzu ba a san sunansu na gaskiya ba, sai dai sunan kawai. Ya kamata jama'a mu gyara, Allah ya shirya da mu ya datar da mu. Daga nan sai ka fita a guje, ka tuna naka sunan. Na so ɗaukan ra'ayin Kwamar da Usman Abdullahi Nusa da na Mariya M Kamis da kuma na Kabiru Yakubu Burum, amma lokaci ba zai bari ba. Gare ki fagam.
An gaida baba, za kuma mu tsaya a kasuwa domin karɓan saƙonnin talla. To daga sashin tallan kuma za mu yi saɓi zarce ne zuwa kotu wacce take zama gatan kowa da mai ƙarfi da mara ƙarfi, domin a nan ma gatan ta zamarwa wata ƙanƙanuwar yarinya. Sakamakon tun lokacin da aka haife ta, mahaifinta ya ƙeƙesa ƙasa ya ce fa shi ba 'yarsa ba ce. Don jin ci gaban labarin ga jakada Abubakar Sabo.
Tun da fari dai wata mata ce mai suna Hauwa Ibrahim ta garzaya babbar kotun shari'ar musulunci da ke Rijiyar Lemo, tana neman taimakon shari'a kan a tabbatarwa da tsohon mijinta Rabi Isa yadda suka haifa tare cewar yarsa ce. Sai dai daga bisani an mayar da shari'a zuwa babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin shehun malami Abdullahi Sarki Yola. Bayan kuma dogon nazari da zurfafa binciken ilimi, alƙali Yolan ya mayar da tsohon mijin a matsayin mai ƙara, ita kuma macen a matsayin wacce ake ƙara. Kuma tun a farkon shari'ar tsohon mijin ya tsaya kai da fata kan cewar kwata-kwata ba fa 'yarsa ba ce. Domin dai sun yi auren ne tun a watan 6 na shekarar 2016, ya kuma rabu da tsohon matar tasa ranar 28 ga watan 12 na shekarar 2019, ita kuma ta haihu ranar 8 ga watan 5 na shekarar 2021. Don haka tsakanin sakin da haihuwar watanni 18 kenan a gurinsa, da dai ita matar ta ce watanni 17 ne. Sai dai da yake yanke hukunci, mai shari'a Abdullahi Sarki Yola ya tabbatar da cewar 'yan nan da aka haifa mallakin Rabi Isa ce. Don haka kotu ta yi umarnin da ya je yi wa yadda abin da mahaifi yake wa 'yarsa, hatta sunan da aka raɗa mata idan bai masa ba ya je ya canja. Mai shari'a Yola bai tsaya a nan ba, a yayin hukuncin nasa sai da ya ayyana cewar ai ma'arufin abu ne a mazhabar Malikiya cewa mafi ƙarancin haihuwa wata 6, mafi tsayi kuma shekaru 5. Dogaro da wannan hujja da kuma sauran hujjoji da ya ayyana daga fiƙi da sunna, ya tabbatar da cewa waccan 'yar halali ce kuma 'yar tsatso ta Rabi Isa. Don haka idan bai gamsu da hukuncin da aka yi masa ba, zai iya ɗaukar ƙara zuwa kotun ɗaukar ƙara ta shari'ar musulunci nan da kwanaki 30 daga ranar da aka zartar da wannan hukunci a Talatan nan ta 26 ga watan 4 na shekarar 2025. Allah kyauta. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sane da ƙoƙari Bababu. A nan kuma yayin da ake gudanar da bikin ranar ma'aikata a faɗin duniya, ma'aikata da dama ne a ƙasar nan suka yi lugudan laɓɓa kan yadda suke fuskantar ƙalubale da wahalhalun rayuwa. Ga dai jakadi Hafsat Muhammad Skola da ci gaban labarin.
Ita dai wannan ranar ma'aikata ta duniya, wadda ake yi wa laƙabi da International Workers' Day, ta samo asali ne kimanin shekaru 141 da suka gabata, wanda aka ƙirƙire ta tun daga ranar 4 ga watan Mayun shekarar 1888, a lokacin da wasu ma'aikata da jami'an tsaro suka yi taho-mu-gama a birnin Chicago na Amurka, yayin da ma'aikatan ke gudanar da zanga-zanga game da yawan sa'o'in da ma'aikaci ya yi a bakin aiki. Sai dai ana mayar da bikin ne zuwa ranar farko ta watan Mayun kowace shekara, wanda ƙasar Faransa ta fara bikin a ranar. A ƙasar nan dai, an fara bikin ranar ma'aikata ne a nan Kano a shekarar 1980, bayan da jam'iyyar PRP ta waccan lokaci ta ware ta don gudanar da bikin, inda kuma daga baya gwamnatin tarayya ta ayyana ta a matsayin ranar ma'aikata a shekarar 1981. To sai dai kuma a ƙasar nan, a iya cewa wannan shekarar.
Bikin ranar ya kasance lami, la'akari da yadda ranar ta zo wa ma'aikatan a cikin mawuyacin hali na rashin samun ingantacciyar walwala da kuma fuskantar tsadar kayan abinci da na amfanin yau da kullum. Duk da kuwa ƙarin mafi ƙarancin albashi da aka yi a wasu daga cikin jihohin ƙasar nan, biyo bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da ₦70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata. To ko yaya ma'aikata suka samu kansu a cikin wannan lokaci? Ga ra'ayoyin wasu daga cikin ma'aikatan da muka zanta da su a nan Kano.
Har kawo wannan lokaci ma'aikaci albashin da yake ɗauka, mafi ƙarancin albashin da ake cewa an yi, ba fa zai iya ɗaukar ɗawainiyan ma'aikaci a gidansa ba. A wannan hali da ake ciki, wani lokacin za ka ga ma'aikaci ma an zo an ce ana maganar ranar ma'aikata, sai ka ga shi bai ma san mecece ranar ba, ko bai san meye amfanin ranar ba, ko kuma bai ma san mecece a gare shi ba ita wannan rana.
Shi ma'aikaci albashinsa ba zai riƙe shi ba, musamman magidanci namiji, irin ƙananan ma'aikatan nan. Amma za ga manyan ma'aikata suna da damammakin su wanda bacin albashinsu suna da allowance. A ɓangaren kuma gurin aiki na, to ka san rayuwar kowa daban. Mu dai ɓangaren biyan albashi ba mu da matsalan albashi gaskiya.
To sai dai a nasu ɓangaren, ma'aikatan hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano sun ce duk da cewar ranar ma'aikatan rana ce ta farin ciki, amma su a nasu ɓangaren baƙin ciki suke yi, bisa yadda har yanzu ba a sanya su a cikin sabon tsarin albashi ba, kamar yadda shugaban ƙungiyar ma'aikatan a nan Kano, Comrade Najib Abdulsalam ya bayyana.
Gaskiya ne, yau 1 ga watan Mayu, ranar ma'aikata ta duniya baki ɗaya. So amma mu a nan hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, mu rana ce ta baƙin ciki, ba rana ce ta murna ba ko ta walwala, saboda ba walwala mu a wajenmu. Dalili kuwa shine yau watan mu 6 ana biyan mu tsohon albashi, duk da yunƙuri da kiranye-kiranye da muka yi ga mahukunta, amma magana ta gaskiya har yau wannan tsohon albashi muke karɓa wata 6. Amma muna kira da duk wani mai ruwa da tsaki akan samar da ruwan sha a jihar Kano da su dubi girman Allah su gaya mai girma gwamna gaskiyar al'amari, gaskiyar abin da muke ciki a wannan hukuma tamu ta samar da ruwan sha a jihar Kano.
Abbas Adamu shine shugaban ƙungiyar muryar malaman firamare a nan Kano. Ya ce duk da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na ƙoƙari a kan malaman, amma dai akwai buƙatar a ƙara duba kan sauran matsalolinsu, musamman ma a ɓangaren bankuna.
Gwamnatin jihar Kano ta yi albashi musamman na malaman firamare, gaskiya kusan kowa ya samu albashinsa musamman wannan. Sai dai daga ɓangaren ƙasa muna da korafe-korafe da kuma ɓangaren dokoki dai wanda dai sai dai Allah dai ya sa a dace. Malaman firamare kam gaskiya sai dai godiya Allah. To muna ƙara kira gare shi cewar ya ci gaba da lura bisa ga abubuwa da suke faruwa nan da can, musamman abin da wasu bankuna za ga ana dire ɗin albashi, yau ga an biya wannan, sai bayan an yi kwana 10 ko sati ɗaya sannan a biya wani. To wannan kam muna kiransa kamar yadda ya fara sa ido, mun ga canji musamman a watan jiya da wannan watan da muke ciki, muna son ga abin da ya fi haka gaskiya.
Comrade Umar Sani Galadanci shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights a ƙasar nan. Ya ce akwai buƙatar a sake wa ma'aikata tsari wajen biyan su albashinsu, kama daga nan Kano da ma ƙasa baki ɗaya.
Ta tsaya ta lalubo shin wanne tsari za ta yi wa'annan ma'aikata da ake cire musu haƙƙi ba tare da sun amfana da abin da aka ambata a kansa ba. Ai musamman ko jiya da daddare na karɓi ƙorafin ma'aikatan lokal gamman na ƙananan hukumomi guda huɗu cewar tun watan azumi har yanzu ba su samu albashinsu ba, yau wajen wata 2 kenan ko 3. Yanzu irin wannan, ya ilahi, ina mutum zai sa kansa? Ai ba wani walwala da ma'aikacin tarayya yake yi, iyakaci dai za a bashi albashinsa. Babban matsalarsa sai ya gama aiki. An haɗa shi da wani kamfani wanda yake wai shi zai tsarawa ma'aikaci yanda zai kashe kuɗinsa. Wannan wace irin rayuwa ce?
A hannu guda kuwa, a yayin taron bikin ranar ma'aikatan da aka gudanar a yau a filin wasa na Sani Abacha Stadium da ke Ƙofar Mata, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da inganta rayuwar ma'aikata tare da samar musu yanayin aiki mai kyau a faɗin jihar nan. Taken bikin ranar ma'aikatan dai ta bana shine ana buƙatar kulawar gaggawa a ɓangaren masana'antu da kasuwanci a matsayin masu kawo sauyi don samar da aikin yi mai kyau da bunƙasa tattalin arziki mai ɗorewa.
An gaida Hafsatu, yanzu kuma za mu je ga jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi, inda za ta kawo mana fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na Tabɗi Jam ya yi duba ne akan kalmar nan ta faƙo. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umman don jin ko menene ma'anar kalmar.
Gaskiya ban sani.
Faƙo, wallahi ni ma ban sani ba.
Faƙo, kamar masu kamun kifi ko?
Faƙo, ya wannan kin sani a cikin sanki.
Faƙo kamar wajen wani waje ne mara ruwa ko? Yake ruwa to kuma sai ya tsane haka ya bushe kai. Shi ake nufi da faƙo.
Kai fa?
To ai ni ban da wani bayani, ba bahaushe ba ne. Ba rami ba ne.
Shi ne faƙo?
Eh.
Faƙo wai kai kawai wani rami.
Wani irin rami?
Kamar wanda ake ɗan yi wanda za a sa falwaya.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, masanin Hausa ne a nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani.
Dangane da maganar da aka yi akan maganar san menene fako. Fako dai za mu iya cewa wani nau'i ne na ƙasa ko kuma wani wuri ne mai tsandauri, misali wanda baya iya nomawa saboda bushewar ƙasa. Sannan kuma wannan fako ɗin yawanci ana samun sa ne inda taɓo yake, musamman inda ruwa ya janye, ruwan nan kuma ya yi nisa, saboda haka wannan taɓon ya bushe, shine ake cewa fako. Amma yana samuwa ne sakamakon inda ruwa yake zaune, ruwan kuma ya janye, shine ake cewa fako.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin na Baba Suda na wannan rana. Husna Suleiman Ɗanladi ce ta yi ɗawainiyar sada ni da ku, tare da taimakon 'yan biyar sarakan zazu, sai jagora Muzammil Ibrahim ya kasai. Abubakar Sabo kuma ya sanya min idanu, ni kuma Aisha Tukur Fagam nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, saduwa alkhairi.